Bankin CBN ya bayyana masu kawo cikas kan ɗaga darajar Naira a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Babu da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Babban bankin Najeriya CBN ya saka takunkumin fita ga masu gudanar da bankunan ƙasashen ƙetare don amsa tambayoyi. Ana zargin masu gudanar da bankuna da karya darajar Naira don biyan buƙatunsu da na iyalansu, inda suke kwasar daloli zuwa waje. Masu gudanar da bankunan na cin riba matuƙa a lokacin da Naira ta faɗi yayin da dala take hauhawa. Takunkumin na zuwa ne bayan zargin su da kwasar daloli zuwa ƙasashen ƙetare da karya darajar Naira don biyar buƙatar kansu, kamar yadda Legit ta rawaito. Rahoton The Nation ya ce manyan masu bankuna suna siyar da daloli da tsada ganin yadda CBN ya kawo sabbin tsare-tsare. Wata majiya ta rawaito cewa waɗanda ke cin moriyar faɗuwar darajar Naira su ne manyan masu gudanarwa a bankuna, inda suke riƙe ta ko siyarwa a lokacin da suka ga dama. Sauye-sauyen da shugaba Bola Tinubu ya kawo don ɗaga darajar Naira ya saka shugabannin bankuna siyar da daloli ga iyalansu ko kuma abokansu, waɗanda hakan ke sa kwastomomi shan wahalar samu. Rahotanni sun bayyana cewa an hana shugabannin bankuna fita ƙasashen ƙetare daga ranar 15 ga watan Agus. Kakakin bankin CBN Isa Abdulmumin ya ce ba shi da masaniya kan takunkumin hana fita da aka kakaba wa shugabannin bankuna. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.